Kafin mu fara karanta littafin Marubucin Labari na yau, sai na janyo hankalin masu sauraron littafin akan cewa an tsara littafin Marubucin Labari ne akan adult only 18 plus, wato bai cancanta yara ƙasa da shekaru 18 su saurari labarin ba. Domin kuwa littafin Marubucin Labari ɗauke yake da abubuwa da dama wanda ya cancanta a nisanta shi daga yara, kamar sex, gay sex, lesbianism, bisexuality, bestiality, violence, mature content, strong language. Sannan kuma littafin Marubucin Labari ɗauke yake da supernatural and spiritualism, wato siddabaru da abubuwan tsaface-tsaface a cikinsa. Marubucin labarin ne Ismail Modibbo, wato ni na rubuta shi, na tsara shi, kuma nake karanto muku shi a YouTube channel na Dausayin Littafin Hausa da kuma Facebook page na Hausa Novels TV. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu kuma da shiga cikin littafin Marubucin Labari kashi na 29. Wato episode 29, wanda ya daidai da October 29, 2022 a tashar Dausayin Littafin Hausa da kuma Hausa Novels TV da ke Facebook. Faiza Abdulrazak ta ce, ki ji hikaya ta yake Safariya. Makusancin abin da ya afku da Ruƙayya ya afku a gare ni, sai dai ni ta mabambancin salo da sanadi na iyayena. Da a rubuta al'amarina da tsinin allura bisa ga gefen maƙibtai, da ya zamo abin lura ga masu sukuni. Ni Fa'iza Abdulrazak na kasance 'yar asalin garin Kano. Idan kika je Bacirawa Tsamiyar Zubau kika tambayi gidan Malam Abdulrazak mai allo, to gidanmu kenan. Iyayena talakawa ne, mahaifina irin mutanen nan ne masu matsanta ma 'ya'yansu wai don kada su lalace. Muna da yawa a gidanmu, kamar yadda kika sani Hausawa akwai haihuwa. Don fa mun kai mu 17, maza da mata. Na zamanto ni ce ta uku a gidanmu. Tsanantawar da mahaifinmu yake mana yana matuƙar sulala ne, domin kuwa tun asali ni mace ce mai son yalwa da ‘yanci. Ina gama secondary school ya ce na dakata, aure zai mini da mijin da ya kwanta masa a rai. Na yi kuka kuka mai yawa, na share hawaye, na fawwala a raina cewar ni ce wacce zan fara rusa alkadarin gidanmu. Zan yi karatu daga nan har PhD, ko da kuwa mahaifina zai sheƙa lahira ta sanadiyyar haka. Na riƙa satar jiki ina fita, ina bin ƙawayena zuwa wajen samari muna sheƙe ayarmu. Da haka ina ɗan samun kuɗaɗe, daga cikin magulmatan gari aka samu wani munafukin ya tsegunta wa mahaifina. Ranar kuwa na ci duka har na ƙoshi, ya ce ba na sake fita ni kaɗai, sai dai tare da ɗaya daga cikin ƙannena. Ina zaune a ɗaki ni kaɗai, na ɗaga kaina sama, ina tunanin wannan rayuwar ta gidanmu, na jawo ‘yar ƙaramar wayata na ce bari na haɗa lambobi na kira, wataƙila na yi sa'ar ƙawa da za ta share mana hawaye ko saurayi da zai ɗeban kewa. Na haɗa wata lamba ta Airtel na kira, bisa sa'a kuwa na ji ta shiga tana ringing, babu daɗewa na ji an ɗauka. Murna ta kashe ni. Hello! Sassanyen muryar matashin namijin ya doki dodon kunnena, sanyin muryarsa ya fi ratsa jiki fiye da sanyin da ake kaɗawa a ranar 1 ga watan Janairu. Hello! Na amsa masa, ina mai gyara kwanciyata a kan gadon tare da murnar ni ce kaɗai a ɗakin kafin ƙanwata uwar gulma ta zo, wacce muke kwana tare, wato Salma. Wace ce? Ya sake faɗa a karo na biyu. Ni ce. Ke ce wa? Ni ce dai ni ce. Please baby, wannan zazzaƙar muryar daga ina? Na ji wani iya kamar wani abu ya shige ni. Daga Bacirawa, jihar Kano kenan fa. Ƙwarai kuwa, ni kuma daga Zaria. Wow, da kyau, Zaria birnin ilimi, ko jaki a Zaria malam ne.
Kamar yadda kuma ake cewa ko jaki a Zaria kwarto ne. Ya saki tattausan murmushi mafi tafshi daga katifar da nake kwance. Eh to haka ne, kamar yadda kika zo daga Kano ta Dabo Tumbin Giwa, ko da me ka zo an fi ka. Na yi dariya, wannan gaskiya ne, amma ina ga kin yi wrong number ne ko? Don ni ne mai wayar kuma ban. No, ba wrong number na biyo ba, dama kai na niyyaci kira. Kamar ya kenan? Kamar yadda ka ji. Ina kwance ne kawai na haɗa ɗan number saka na kira ka. Wani ɗan ƙaramin ajiyar zuciya da ya saki mai kama da nishi, shi ya sanya ni cikin waswasi. Na fahimta baby, ya sunanki? Sunana Faiza. Ni kuma sunana Fahad. Nice. Sunanka yana da daɗi. Kamar yadda ke ma sunanki ya dace da mai zazzaƙar murya kamar ki. Kuma kamar yadda murya take zazzaƙa, na san komai ma zai yi zaƙi. Ko? Eh mana, to ya kike? Normal wallahi. Ya garin naku, ya kowa da kowa? Alhamdulillah. Ya hutawa, ya jin daɗi? Wani hutu kuma wani jin daɗi? Ba ki hutawa? Na taɓe baki na ce, abu da kullum ana ma mutum kulle, ke don Allah. Wallahi kuwa Fahad, abun nan yana sulala ni. Oh, sorry baby, ban ji daɗi ba gaskiya. Haka gidan naku yake? Eh. Baby, kin san me? Sai ka faɗa. Wanka nake fa. Na shiru rufe bakina, gabana na faɗuwa. A wanka? Wallahi wanka nake. To kuwa ya kamata na datse wayar, idan ka gama wankan sai mu ci gaba. Yayi kamar mai shagwaɓa. No, no baby. Ba zan iya gama wanka ba sai na gama waya da ke. Ko zan iya sanin dalili? Faiza, so kike in faɗi rashin kunya ko? To ba zan faɗa ba, ni sufi ne. Ka ce wallahi. Wallahi kuwa baby. So madalla, kai ta zama a bathroom. Yayi wata ‘yar iskar dariya kafin ya ce, baby, taɓarya na gaishe ki. Na ɗau saƙon kamar 10 kafin na fahimci inda maganar tasa ta dosa. Na yi murmushi domin kuwa kalan wannan hirar nake so. To, ni ma turmi na gaishe ka. Anya kuwa? Kamar ya anya kuwa? Ni dai ban yadda ba. To sai ki gaya mana dalilin da ya sa ba ki yadda ba. Ban ga alama ba. Ya kuwa kamata a gani ko? Ƙwarai kuwa. To ga ni nan zuwa. Zuwa ina? Zuwa gare ki. Ina sauraron ka. Na ƙwanƙwasa ƙofa, ni kuma na buɗe. Na shigo. To barkanka da zuwa. Kina kwance a kan gado, kina jiran tahowata. Lokacin da Fahad ya zauna a zancensa, sai na ga kamar ga wani matashin saurayi yana tahowa a gare ni cikin murmushi. Da haka na ce, ga ka nan fa kana tahowa. Ina ƙarasowa na faɗo kanki na rungume ki ina shafar miki jiki. Yana faɗar haka na ji kamar ya faɗo min jiki, wato fa duk yanda yake faɗa hakan nake ji a jikina. Daga nan sai na fara zare miki kayan jikinki har zuwa na cire su gaba ɗaya. Ban san sanda na zare kayan jikina ba, gaba ɗaya na yi tsirara a kan gadon. Sannan na cire kayan jikina, na sanya yatsana. Masu sauraro, mu haɗu zuwa gobe a cikin kashi na 30 domin jin ci gaban wannan labari na Fa'iza Abdulrazak. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci da kuma duk lokutan da kuke sauraron littafin Marubucin Labari.